بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، jama'a musulmai wanda suke kallon wannan program ɗin a duk faɗin duniya, ne mana sallama, sallama ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maudu'in da za mu tattauna a kai yau shine falalar watan azumi. Wannan wata baƙo ne mai girma, baƙo ne mai daraja, baƙo ne mai albarka, wanda a shekara sau ɗaya yake zuwa da alkhairai masu ɗimbin yawa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wata ya zo yana cewa mai kira yakan kira ya ce ya baqi alkhairi abshir, kai mai neman alkhairi kai bishara, ka tara ga alkhairi nan ya zo wanda babu mai abin da ke tare shi. Yake cewa wa ya baghi sharri iqsir, kai kuma mai neman fitina da sharri to ka takaita, saboda babu wata dama ta aikata aikin sharri a wannan wata. Duk damar to Ubangiji ya rufe ta, an rufe ƙofofin wuta, kangararrun shaiɗanu da saƙo-saƙo da suke inda suke shiga, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk an rufe. A wannan wata na azumi Ubangiji yakan ƙayata aljanna ta kasance cikin ado saboda tarar masu yin azumi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi na Imamu Ahmad, yake cewa Ubangiji yakan ƙayata aljanna kuma takan samu falala ma har Ubangiji ya zanta da ita, ya mata bishara da cewar ya kusanta bayina waɗanda suka yi azumi, suka sha wahala, suka yi haƙuri, ya kusanta su zo su shiga cikinki. Don haka duka wannan falala ce da daraja ta wannan wata mai albarka. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, yake cewa ya hau kan mimbari yana huɗuba, sai aka ji ya ce amin, ci gaba da huɗuba. Aka ƙara ji ya ce amin har sau uku. Bayan ya gama sai sahabbai suke tambaye shi, ya Rasulullahi, mun ji wani abu ya faru a cikin huɗuba, ka ce amin. Ya ce eh, mala'ika Jibrilu ne ya zo yake ce min duk wanda azumi ya zo bai nisanci wuta ba, ya shiga aljanna, bai samu gafara Allah ba, ya ce to Allah ya nisance shi daga rahamar kai sanya shi a cikin wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Asara ce mai girma a ce mutum watan azumi ya zo bai samu gafarar Ubangiji ba, bai samu ƙofa ta shiga aljanna ba, saboda duk wata ƙofa ta wuta an rufe ta, ƙofar aljanna ita ce a buɗe. Duk wani kangararren shaiɗan da zai zo ya kawo maka waswasi ya ɓatar da kai, an ɗaure shi yana cikin mari da ankwa. Duk inda suke shiga shaiɗanin saƙo da saƙo ba sa iya zuwa. Don haka idan mutum har bai samu damar shiga aljanna ba, to lallai sakacin shi yayi yawa, hasara ta tabbata a gare shi. Shi yasa mala'ika Jibrilu yayi wannan addu'ar, manzo Allah kuma ya ce amin. Addu'a ce mai girma daga balakin mala'ika Jibrilu, manzan Allah kuma shine mai cewa amin. Abu na biyu, amin inda manzan Allah ya faɗi shine mala'ika Jibrilu ya ce duk wanda aka ambaci sunanka bai maka salati ba, to Allah ya nisance shi daga rahamashi ya kuma kusantar da shi daga wutarsa. Wannan rowa ta isa a ambaci sunan manzan Allah, mutum bai manzan Allah salati ba. Cikakkiyar rowa kenan, rowar da za ta kai mutum cikin wutar jahannama. Abu na uku shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar duk wanda ya riski mahaifansa guda biyu suka girma ba su shigar da shi aljanna ba, mala'ika Jibril ya ce to Allah ya nisantar da shi daga rahamar Allah ya kuma kai shi wutar jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Wannan abubuwa guda uku Duk wanda ya yi sakaci da su, hasara ta tabbata a gare shi. Sannan abin lura a nan shine, watan azumi in ya zo, kana iyayenka suna raye ko ɗaya daga cikinsu, to kana da dama ta samun shiga aljanna ta ƙofofi masu yawa. Na farko, ga azumin ya zo, ka yi azumin ka kiyaye. Na biyu, ka yawaita yi wa manzan Allah salati a cikin wannan watan. Na uku kuma, ka yi hidima ga iyayenka. Don haka duk wanda bai amfani da wannan damar ba, to hasara ta tabbata a gare shi, musamman azumin watan Ramadan idan ya shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi cewar sayyidu shuhur shahru Ramadan, shugabannin wata to shine watan azumi, shine mafi girma a cikin watanni. Ya ce sayyidul ayyam yawmul juma'a, ita kuma shugaban a cikin ranaku to ita ce ranar Juma'a. Don haka watan azumi ya samu fifiko a cikin sauran watanni. Watan azumi shi Allah ya yi wa wata falala da daraja wadda ake samun wani dare a cikin shi wanda babu ya wannan daren, daren Lailatul Qadri, wanda Ubangiji yake cewa a cikin shi muka saukar da Alƙur'ani, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Ubangiji ya jinjina wannan dare, wa ya sanar da kai menene wannan daren? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, dare ne wanda ya fi watanni guda 1000. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku suna sakkowa da saukar da rahama ga a wannan al'umma a cikin wannan dare. Ya zo a tarihi cewar al'ummai da suka wuce suna yawan yin suna da shekaru masu yawa, shekarunsu suna yawa. Saman Annabi Nuhu, dan muka ji Alkur'ani yana ce mana ya rayu shekara 1000 ba shekara 50, alfa sanatin illa 50 ama. Malamai suka ce wannan alfa sanatin shekara 1000 ba 50 ɗin nan shekarun da'awa ne ma da yayi, amma shekarun da ya a rayuwa sun fi haka. Don haka al'ummai da suka wuce shekarunsu suna yawa. Mu kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar hasadu ummati ma baina 60 ila 70, tsakanin 60 zuwa 70. Tunda ya kai 70 ya ragwaggwaje, ya tsufa. A zamanin Annabi Nuhu an ce akwai wata mata ɗanta ya mutu yana da shekara 300, ta zo tana kuka, bai rayu ba, bai tsawon rai ba. Aka ce to akwai al'ummar da shekarunsu baya wuce 60 zuwa 70. Take mamaki, har suna da lokacin cin abinci, har suna da wani lokaci ba na ibada ba. To don haka sai Allah ya ma wannan al'umma ta manzan Allah ya mana goma ta arziki, sai ya ba mu daren Lailatul Qadri. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, walimla wa izzul abdi izzu malikihi, darajar bawa darajar mai gidan shi. Mun samu wannan daraja ne saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda rana ce Ubangiji yana alfahari da bayi a cikin wannan ranar, kuma wannan a cikin wannan dare. Wannan dare ba a samun shi a kowane watanni sai watan Ramadan, a kuma goman ƙarshe mafi ingancin riwayoyi. Ya zo a cikin falala na goman ƙarshe a cikin watan azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take cewa bata taɓa ganin lokacin da manzo Allah ya fi karatun Alƙur'ani ba kamar wannan lokaci. Malamai sukan koma karatun Alƙur'ani a cikin wa'innan kwanaki watan Ramadan gabaki ɗaya, musamman kuma idan goman ƙarshe ya zo. Nana Aisha tana cewa in goman ƙarshe ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tada iyalinsa, yakan tsaida dare, aiqaza ahla wa ahya laila wa shadda mi'zara, kuma yana ɗaura kwarjallan shi a goman ƙarshe. Ma'ana baya kusantar iyalin shi, yana nisanta da duk wani abu da ya shafi Iyali. A goman ƙarshe aka samu ake yin itikafi saboda a samu dama a yi aiki mai yawa a zuba a cikin account, saboda in azumin ya wuce baka sani ba, baka da tabbas cewar mai zagayowa za ka same shi, za ka tadda mai zuwa. Wannan falala da ka samu to baka da tabbas. Shi yasa sai ka dage a cikin wa'innan lokuta ka yi ibada sosai, musamman a wannan goman ƙarshe cikin watan Ramadan, saboda falala da daraja da take ciki a cikin wa'innan kwanaki, musamman goman ƙarshe.